Malamai sun yi saɓani akan shin magana ne mutum ya yi addu'a da wani yare ba Larabci ba? Idan mutum ya yi sujada ba ana addu'a ba? Idan mutum ya gama tahiya zai yi sallama ba ana addu'a ba? To sai addu'a da Hausa ko da yaren garinsu. Shin wannan magana ce? Waɗansu malamai suka ce magana ne, don haka haramun ne, sallah ta ɓaci kana sa wani yare a cikin sallah idan ba Larabci ba. Waɗansu malamai suka ce makaruhi ne. Waɗansu malamai suka ce ba wani makaruhi, ba wani haram, ya halatta idan baka iya Larabci ba. Wannan zancen ya fi ƙarfi. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce duk wanda larabcinsa ma bai zauna sosai ba sai ya ƙirƙiro, to ya da yaran su kawai. Ya ce saboda gwargwadon ƙirƙiro wannan zai zama ba kushu'i, Allah kuma baya son addu'ar da babu kushu'i a ciki. Kana to wani ƙirƙiro, an baka wani abu a rubuce, wai zaka kai ma baka san me kake faɗa ba, kana karanta abun ne. Ya ce wannan kawai ka yi da yaren garin. A bani addu'ar abu kaza, sai aka rubuta maka, ka zo sallah kana ta karanta, kai ma baka san me kake faɗa ba. Wannan babu shi. Addu'o'in ibada wanda ba na haja ba, ba na buƙata ba, su ake musu wannan. Kayi qul huwallahu ahad baka san fassara ta ba, wannan tayi. Kayi tahiya baka san fassara ta ba, wannan tayi. Amma ka zo asalin buƙatar ka, kana buƙatar ɗa, sai aka ce menene addu'ar samun ɗa? Kawai ka ce Allah ka ban ɗa mai albarka. Sai aka rubuta maka rabbi habli waladan salihan yarhamuni wa yarhamu ummahu, aka baka kana yi kana to duk wannan bai yi ba, saboda kai ba da Allah kake magana ba, kana magana da wannan rubutun ne. Wanda yake magana da Allah da zuciyarsa zai yi, shi kuma bai san me yake faɗa ba. Kuna fahimtar wannan? Don haka kowa ya roƙi Allah da yaren da ya iya kawai.